عاما فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
صدق الله العظيم.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
نعم.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
نعم.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
نعم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai ainihin abin nan wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar, wuni na 9 ga watan Ramadana, cikin wannan masallaci mai albarka a Kandahar, wanda aka sani da suna masallacin Alhaji Abu Modibo Kofar Kaura. A daidai wannan lokaci da ake gudanar da ƙira'a da kuma bayani na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata don neman tabarruki na Ramadana. Barkanmu da sake saduwa a wannan wuni din na 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1444.
Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tarihi na gaskiya kenan, tabbataccen rubutaccen tarihi, wanda ya yi daidai da tarihin abin nan ɗin 31 ga watan haka na ce kunnen ka yayi wani wuri ke. 31 na ce ko? 31 ga watan uku, March kenan. Na wannan shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihissalam, in tarihin ya inganta. Barkanmu da sake saduwa cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka ji alarama ya sake lalo kissar Annabi Nuhu alaihi salam. In ba ku manta ba, magana ne ake da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine abin da ainihin abin nan sura take karantar da mu, imani da Allah tare da jarrabawa da ainihin ba da haƙuri wajen jajircewa akan imani, kada a canza duk abin da zai faru na jarrabawa, a yi haƙuri a daure. Wannan ana karantar da Annabi Muhammad da kanshi, musamman al'ummar shi da Allah Maɗaukaki ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanu. Duka mun taho an yi bayani, an yi bayanin nau'in jarrabawa da sauransu, har aka zo kawo misali a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi faɗakarwa, a tunatar da shi, a haƙurtar da shi cewa bala'in da shi da mu'minai suke fuskanta tsakaninsu da ainihin mushrikai, musamman Qurayshawa a Makka, wannan ba wani abu ba ne sabo. Wannan nauyin da aka azama shi ya saba da irin wannan. Sai aka kawo misali na farko, aka kawo manzo na farko, Annabi Nuhu alaihi salam, don ya zama me, ya zama izina, ya zama aya, ya zama abin koyi ga Annabi Muhammadu da sahabban shi da ma duk al'ummar da za su biyo baya har zuwa tashin alkiyama. Domin matuƙar za su tsaya akan sai sun yaɗa la ilaha illallah, ƙala Allah kenan ko? Sai sun yaɗa Muhammadun Rasulullah, shine ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to dole sai sun haɗu da wannan jarrabawa. Domin makiya Allah suna nan a koyaushe, a kowane zamani, duk irin yadda aka yi wa'azi sai an same su, saboda ƙaddara ta Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta wannan. Shine in ba ku manta ba jiya muka tabo labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ayoyin suke cewa, alarama? Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما.
Na'am.
فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Kai tsaye kawai ya tsaya ya yi da'awa shekara 1050, ya yi fama da gwagwarmaya da arna, an jarrabe shi jarraba iri daban-daban. A ƙarshe gaskiya ta yi halinsa. Allah ya ce fa akhadhahum tufa, sai ruwan tufa ne ya kama su, ka halakar da su. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa:
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tserar da shi, ba shi kaɗai ba, da waɗanda ya ɗiba a cikin wannan jirgin ruwa mai ban mamaki. Ruwa ya cinye duniya, amma tana nan ɗauke da bayin Allah a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah Annabi Nuhu alaihi salam. Wallahi duk wanda ya tsaya akan gaskiya, ya dage don Allah, don neman yardar Allah, Allah Maɗaukaki alƙawarin zai kare shi, kuma shi zai samu nasara. Ai tarihin su ya ainihin abin nan gane duniya, ba kawai masallatan musulmai Ba hatta coci-coci da ɗakunan bincike suna bincike akan wannan, da yawansu suna fitowa su faɗi gaskiya. Allah ya sauke. Allah maɗaukaci yake muka tsayar da shi da waɗannan mutanen da ya ɗauka a jirgin ainihin abin nan ruwa safina. Kuma Allah ya ce waje Allah muka sanya ita wannan, ma'ana wannan jirgin ruwan ta zama me? Ta zama aya. Waje Allaha ayatan lil alamin, muka sanya ta zama aya a ban lura mai ban mamaki da take gwada lalle akwai Allah, kuma Allah yana da fawa, yana da ikon da zai yi duk abin da yake so ya yi, innahu ala kulli shay'in qadir. Shine Allah ya ce waja'alnaha ayatan lil alamin, ay ja'alna tilka safina baqiya, muka sanya wannan jirgin ruwa tana nan, ko ita asalinta ko kuma wadda aka ainihin abin nan yi don ta zama aya ta riƙa tunatar da mu wancan. Anan dai Allah Maɗaukaki cewa ya mai waja'alnaha ayatan lil alamin. Wace ce wannan zamiri na ha yana kuma kan wa? As-safina. Kamar yadda Imam Qatada ya ce innaha baqiyat ila awwalil islam, har zuwa farkon musulunci tana nan, ana ainihin zuwa a ganta akan dutsen da har yanzu yana nan, wannan dutsen da wanda ake kira da suna Jabalin Judi, tun zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya sanya ta zama mai aya, kamar yadda ya yi bayani a cikin suratu Yasin aya ta 41 zuwa ta 44. Mai Allah Maɗaukaki ke cewa alarma?
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Na'am.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Ma yarkabun wa in nasha
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cikin suratu Yasin yana cewa wa ayatul lahu, da kuma wata aya a gare su cewa anna hamalna zurriyatan fil fulki mashhun, lallai mu mun ɗauki zuriyarsu waɗannan da Allah Maɗaukaki ya tsere a cikin wannan jirgi da yake cikakke, Allah ya kare shi ya tsare shi, aka gama halakar da abin nan ya koma ya ainihin abin nan sauka akan dutse, wannan jirgi tare da waɗannan bayan Allah suka ci gaba da rayuwa. Wannan ita da kanta aya ce babban abin mamaki. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma Allah madaukake ce muka halitta musu wasu kwatankwacin ire-iren su waɗanda suke hawa, ana tafiya zirga-zirga, a tafi can, a je can, a je can. In ka tafi wato abin nan hanyoyin jiragen ruwa na duniya da ake abin nan, sai ka ce kai hanya motoci yaya sun kai kuwa yawan jiragen ruwan hada-hadar, ka je wata tashar ka gansu zube su. Wannan shine har yanzu hanyar su na sadar da zumunci, na kasuwanci, kai har jihadi da sauransu. Kaga irin miyagun jirage da suke ɗauke da miyagun makamai a yau maganar da ake ciki a cikin ainihin ƙasashen nan na duniya, tun daga na Rasha da na Amerika har na ƙasashen Larabawa da sauran, suna nan ba dare ba rana suna ta abin cikin ruwa kuma suke su ɗauki nauyi. Babu abin da yake ɗaukan kayan nauyi yanzu a doron ƙasa kamar jiragen ruwa. Hatta su jiragen sama, jiragen abin nan ƙasa, jiragen mai duk abin nan nasu, kayan nasu a jirgin ruwa ne ake ɗauka daga ƙasa zuwa ƙasa, sai an je sannan a yi ta faman wahala ya za a bi hanya da su da makamantansu. Saboda haka jirgin ruwa yana ɗaya daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda mai hankali in ya gani zai yadda akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan abin tin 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 Allah.
Sa mu dace. Allah ya ce wa inna sha'an nughriquhum, in muka so wallahi duk sai mu halakar da su, fala sarikha lahum, ba wanda ya isa ya cece su, ya tsamar da su, ya kawar da su daga halakarwa da Allah Maɗaukaki ke yi. Kuma Allah yana nan yana ta halakar da su. Sai an shirya duk abin da aka shirya, ƙarshe sai mai sai a zo ba yadda za su. Ilimin Allah ya fi nasu, hikimar Allah ta fi tasu, ya gwada ikon shi, sai dai sai haƙuri kawai. Wani gaba ɗaya ma sai a neme shi a rasa. Ko duka ‘yan makon nan na ga wani jirgin ruwa da aka ce wajen shekaru ɗaruruwa ya tafi wani wuri, ya dangana ɗauke da abin nan lodi na zinariya da menene, sai kwanan nan aka gano shi. Duk wani bincike da wani abin nan sama da ake tashi da wani menene kaza kaza, Allah ya je ya damfarar da shi. Su wa suka ɗauko nasu ne, me suke so su yi da wannan abu kaza kaza, Allah Maɗaukaki ya ɓaci. Wataƙila su da suka yi abu ma an halakar da su. Wannan jirgin ruwan yana na yanzu ya zama aya, ana ta ba da labari da tarihi a kai shi. Illa rahmatan minna. Allah Maɗaukaki ce
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
mun ƙyale su ne saboda illa rahmatan minna, sai dai rahama, wata rahama daga gare mu wanda da ita ne muka ƙyale su suna gudanar da abubuwa, suna abubuwan da suke so. Wa mata'an, kuma ɗan jin daɗi ne ilahin zuwa wani lokaci, su ma za a neme su a rasa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da bayani alarman ka duba suratul Haqqa aya ta 11 da 12, nan kuma Allah Maɗaukaki yana cewa me?
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah ya ce mu lokacin da ruwa ya ɗagawa, ya wuce gona da iri, ya yi ambaliya, ya yi toroko, ya abin nan, Allah ya ce hamalnakum fil jariya, sai muka ɗauko a cikin jirgin ruwa. Ya gama duk abin da yake yi, bai iya halakar da su ba, don Allah bai ce ya halaka, amma ƙasa da sauran abubuwan da suke abin nan an gama da su. Ba ke da irin wannan ikon ba. Allah ya ce mun yi wannan ne bayan din taimakawa masu imani sun ci jarrabawa da sauransu, ya ce kuma lanja'alaha lakum tadhkirat
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
udhunun wa'iya. Allah subhanahu wata'ala ya ce mun yi wannan linaj'alaha lakum tadhkiratan, don mu sanya wannan abin ya zama tadhkiratan, wa'azi ne, tunatarwa ne, wa ta'iyaha uzunun wa'iya, kuma kunnuwa masu kiyayewa su kiyaye, domin ya zama wa'azi wanda ba za a manta da shi ba, kullum ana tunawa da shi, domin ainihin abinan wato komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suka karkace kuma sun san abin da suka ɗauka wa kansu. Allah ya sauke.
Amin.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi alaramma, yana cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Yana kai kuka, yayi wa'azi, yayi duk abin da zai yi dare da rana. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Ubangiji na kirayi mutane na, na yi musu wa'azi dare da rana. Falam yazidhum du'ai illa firara.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Allah madaukake ce du'a'i, kirana da nake, wa'azin da nake musu, gargaɗin da nake musu, bai kara musu komai ba illa firara, sai gudu da ainihin ba da baya da ainihin kau da kai daga ainihin abin wa'azin da nake musu, kalmar Allah da nake faɗi musu. Ya Allah, sun yi girman kai. Allah sun ba yana ba da bayani.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم جعلوا أصابعهم في آذانهم ثيابهم وأصروا واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Na'am. Allah ya ce annabi Nuhu ya ce yana faɗa wa Allah, Allah ya fi shi sani. Wa inni kullama da'atuhum, ya Allah, duk yayin da na kiraye su na faɗi musu Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, ku taho ku yi imani, ku ji tsoron Allah, kada Allah Maɗaukaki ya halakar da ku. Kullama da'atuhum litaghfira lahum, don su zo su nemi gafara, su koma ga Allah. Ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su sanya ɗan yatsunsu a cikin kunnuwansu su toshe, wai ba su son su ji Allah ya ce. Har yanzu akwai irinsu, ko ba sa haka physically ba, a ma'ana sun sa sun toshe. Allah ya ce kaza, ku ji tsoron, ku komo ga Allah, ku yi kaza, ku yi kaza kaza. Sai su ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum, wa sanya hannun ma abin nan, sai a ɗauko rigunan nan manya manya a rufe, a toshe, kada a je Allah ya ce. Kaji ɗan adam kai bai san yadda aka yi aka halicce shi daga taɓo, yumɓu, busasshe, aka maida shi ya zama ainihin wani irin ruwa a cikin tsatson namiji da ƙasusuwan ƙirji na mace, aka maida shi ya koma manayi, aka raine shi a ciki, aka gina ainihin abin nan nashi, aka hura mishi rai, ya sauko duniya bai san yadda za a yi ba. Allah ya hore mishi wadda ta raine shi, ta koya mishi abubuwa, aka yi ta fama da shi, shan mama, ruwa, kaza kaza da mai, aka yi ta wahala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amma bai san ya ce Allah ya ce, kada a faɗi mishi manzon Allah ya ce. Har yau ba akwai masu irin wani a ƙasashe na musulmi. Za ku yi mamaki, ba Najeriya ba, ƙasashen Larabawa ana karanta littafin Allah wasu suna kai suka, ai wannan kaza kaza ne, ai wannan kaza, ya za a kawo magana ai yanzu magana din ta zama ƙauye ce a Masar da kan wai magana a kawo addini ta zama ƙauyenci. Abinda mutanenmu suke ta ƙoƙari, musamman 'yan siyasa, su kawo wai ya za a kawo magana addini a cikin maganar siyasa. Ko shiga za a yi wajen kashi, musulmai suka yi layi suna son shiga, arna suka yi layi suna son shiga, in akwai imani tare, wallahi sai ka so musulman da su samu shiga. Ba kuje ba ainihin gidan mulki ba, ba kujerar shugabanci ba. Ba ai maganar siyasa, magana siyasa ina ruwanta da addini? Ba ka san addini ba, shi yasa kake faɗin haka. Addini rayuwa ne gaba ɗaya, totally. Inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
To me ya rage?
لا شريك له.
Na'am.
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Babban abin bakin ciki, abin da malamai suka karanta, waɗanda suka karanta aƙida, suka waje fita waje suka yi karatu, amma sun gaza fahimtar cewa wai siyasa ga matsayinta, ka ce wai kai ba ruwanka. Allah ya ji kan Malam Abubakar.
Amin.
Wannan dattijo ba abin da za mu yi mishi sai addu'a. Ya ce ka ce za a fito za a yi zaɓe da arne ne da musulmi suka tsaya, amma ka ce wai kai ba ruwanka, ba za ka bar matarka ta je ta jefa ƙuri'a ba. Wallahi ya ce wannan yana iya kai ka ga kafirci. Kawai ka hana ta ta je ta jefa ƙuri'a, saboda da rashin jefa wannan ƙuri'ar zai sa ainihin abin ɗin nauyin musulunci a ƙuri'ance ya yi ƙasa, ka taimaka wa kafirci. Ku daina wasa. Allah ya ce inna salati, hakika sallata da duk sauran ibadoji, wa nusuki, sauran ayyuka na ibada, Har waɗanda suka haɗa da irin na aikin hajji, yanka ne da makamantansu. Wa mahayaya, da rayuwata, rayuwa gaba da totally, har atishawarka musulunci ce. In na shiru ban ce kuma bai, sai ku ce malam yayi jahilci. Yaro ɗan gangane yanzu da sai ce alhamdulillah. Haka ne ko ba haka ba? Ku kuma sai ku ce mishi me? Kuma ya ce wa yuslih balakum. Addini ne ko ba addini ba ne? A'a, wai siyasa da za a zo a zaɓi mutum, a miƙa mishi amanar addini, a miƙa mishi amanar dukiya, a miƙa mishi amanar kiwon lafiya, a miƙa mishi amanar tsaro, a miƙa mishi, a miƙa mishi, a miƙa, wai kai wannan kada a kawo muku addini. Wawa wanda bai san abin da yake. Wallahi duk kwarewarka a siyasa, kana musulmi, a ko a gidan shehu aka haife ka, wallahi ka ce wai wannan ba ruwansu da addini, maganar siyasa kaza kaza, ba ka san abin da kake yi. Ka ci amanar Shehu, wallahi ka ci amanar Shehu, ka ci amanar musulunci, ka ci amanar sunna. Musulunci za ka shiga kewaye aka ce sai ka yi tsaya tukunna ka me za ka yi? Ina kafar hagu take? Kewaye za ka shiga, ke ce za ki wuce gaba. In za ka shiga masallaci sai ka tsaya, ina kafar dama? Ke annabi ya ce mu fara sake a masallaci. Wannan ba addini ba ne? Sai wanda za a azawa wannan irin gagarumin nauyi, wai sai ka koma gefe guda, wannan ai kaza kaza. An ce Muslim Muslim, wannan ya ce Kirista Muslim, wannan ya ce Muslim Kirista. Ka ce wannan Muslim Muslim yaudara ne, amma Muslim Kirista ba yaudara ba ne, Kirista Muslim ba yaudara ba ne, Muslim Muslim ne yaudara. Kai wani iri ne?
Ga rabar ya zama gwamna a Benue State.
Sau nawa?
Har da gaske ga su in yami duk sana. Sai mu.
Mu da ba mu san abin da muke ba. Da an yi magana wai su ne ƙwararrun 'yan siyasa, su ne manya-manyan shugabannin ina? Arewa.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Kun ji alarama ya sai
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب
حزب الله هم الغالبون. Sai Allahu Akbar.
Amin o. Amin yaro, amin yaro, Allah ma albarka.
Ko unguwarku ne aka ce a zaɓi wanda za a baiwa ya zama mai unguwa.
Na'am.
Idan aka zo tsakani da Allah, za ka samu, za ka zaɓi wanda ba ka so ka sai a bashi mai unguwa?
Zai wuya.
Sai me? Sai wanda kake so.
Ƙwarai kuwa.
Wanda kake ganin Allah ya soya da zai tabbatar da adalci da gaskiya da riƙon amana. Mai unguwa. Balantana Najeriya gaba ɗaya. Najeriya ƙasar musulmi. Ingila ta tabbatar da wannan. Ta tafi ta bari akan musulmai ke da majority. Ingila tana cikin ƙasashen da suka tabbatar da cewa majority carries the vote a tsarin dimokuraɗiyya. Har yau kuma muke a sama. Ga shi nan ta bakin Hausawa, 'yar Allah ta nuna. Ƙuri'unmu mun kasa su uku. Sun haɗe nasu gaba ɗaya a wuri guda. Allah ya yi mai? Ya ɗaga su, ya nuna kun gansu, ya dankwafar da su. Ina munafukai? Kun san waye munafiki?
Na'am.
A'a, wai shin wane ne ne ake kira munafiki? Kun sani kuwa? To bari ku ji munafiki.
Saurara, saurara.
Saurara daga ainihin bakin mai ainihin duka gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce mai alarma, bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima.
المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Allah Ce kai wa munafukai albishir cewa suna da wata irin azaba mai tsananin ainihin raɗaɗi. Kamar ka yi tambaya ne, su waye munafukai? Ya Allah, muna tambaya su waye munafukai? Da nasin Alkur'ani sai Allah ya ce me?
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Alladheena su ne waɗannan, in ba ku sani ba ku kalle su da kyau, ku duba su, ga su nan. Alladheena yattakhizuna alkafirina awliya, waɗanda suke roƙon kafirai a matsayin ababen ƙauna, ababen so, wanda za su iya taimaka musu har a miƙa musu ainihin amanar al'umma. Ka riƙe shi waliyi shi ne Allah ya kawo innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Abin ƙaunar ku shine Allah, duk abin da ya saba wa Allah kowa ya ce ku bar shi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin yi wa da'a manzon ku wanda in kun bi shi, kamar yadda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shiryu.
تهتدوا.
Allah maɗaukaki ya ce
على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi za ku shiryu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kawo mini wanda Allah ya ce in kun bi shi kai tsaye za ku shiryu, aljanna za ku tafi, in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innaka latahdi ila Yasin wal Qur'an al Hakim innaka lamina al mursalina ala siratin mustaqim. Wallahi ka bi annabi baka ainihin bacewa. To sai wa kuma? Sai allazina amanu, waɗanda suka yi imani, su ne kadai za ku ɗauka a matsayin ababen ƙauna, waɗanda za ku miƙa musu ainihin ku miƙa musu ƙauna, ku jefa musu soyayya. Kamar yadda kuka sani a wurin ɗan siyasa ba wata ƙauna da ta wuce mai ainihin abin da ka jefa musu ƙuri'a. Allah Maɗaukaki ya yi bayani akan waɗansu waɗanda yulquna ilaihim bil mawadda. Me Allah ya ce akan wannan?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة.
Na'am.
وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي، إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي.
Na'am. Na'am.
تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Allahu akbar, Allahu akbar.
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Ce Allahu akbar. Farkon wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ta la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ana magana da suwa? Musulmai masu imani, waɗanda suka yadda cewa su masu taimakawa imani, wanda duk abin da za su yi za su yi shi don ainihin imani ya ci gaba, musulunci ya ci gaba a cikin al'amuransu baki ɗaya, ciki har da yaƙin neman zaɓe da ainihin abin da jefa ƙuri'a don zaɓe. Allah ya ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku yadda ku kirki maƙiyina, adu maƙiyina. Da wa ake? Ana magana da musulmi, kada su riki maƙiyin Allah. Allah ya ce kada ku riki maƙiyina. Wai shi waye maƙiyin na Allah da Allah ya ce kada mu riƙe shi? Na ina? Da na China, da na America, da na Rasha, da na ma Saudiya an akwai su, da na Najeriya, da duka sunansu ne maƙiya Allah. Duk irin yadda kuke tare, ko shi ne mai gidanka, Allah ce kada ku yadda ku riƙe shi kuma maƙiyinku, domin duk maƙiyin Allah maƙiyin musulmai ne. Duk kafiri, wallahi ko uwarka ce ko ubanka kafira, Allah ya hana ka sota, Allah ya hana ka ƙaunace ta, Allah ya hana ka zaɓe ta, a bata a ɗora ta akan al'ummar musulmi. La tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil ku riƙa jefa musu ƙauna. Me babbar alamar jefa ƙauna ga ɗan siyasa? Jefa ƙuri'a. Ko ka jefa, ko ka sa wasu su je su jefa, ko da ainihin sako aka baka, je ka raba musu kuɗi, ko ka raba musu hatsi, ko ka raba musu menene don su jefawa. To kun san dai mun riga mun faɗi muku kowa ya munafiki.
Na'am, gaskiya ne.
Alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'min, waɗanda suke ɗaukan kafirai su ne abin ko abin ƙauna, su bar mu'minai su ne munafikai. Tun daga wancan na sama. A yau fa nake magana a Najeriya har ƙasa.
Na'am.
Da haka da aka kaɗa ƙararrawa cewa Muslim Muslim ba za mu ba, ba mu so kaza da kaza kaza da kaza, kawai shikenan sai mai raba ta zo ta raba.
Na'am.
Obasanjo cewa suka yi aje a yi Obasanjo
Tsohon kafin.
Ka duba cewa ɗan juma ya ce can, ka duba wanda yana arnan aka ba shi sakataren gwamnatin Najeriya, musulmin ya ba shi, ya fito ya ce ba za mu yi ba, ba mu so. Ya fita ma daga ainihin fara ya koma can. Duka coci-coci da ina ne aka ce ina ba za mu yi ba. Babachir ya ce ba za mu yi ba, Obasanjo ya ce ba za mu yi ba, wane ne ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Amma kai wawa har yanzu kana nan kana tare da su, za ka yi su. Suna cewa ba za su yi ka ba, ba za su yi addinin ka ba, kai za ka yi su, za ka yi su, za ka yi su. It's clear. Da ka miƙa ka abin nan ɗora shi, shi kenan ka mai da addinin ka ƙasan shi, dukiyar ka ƙasan lafiya da ko menene ka miƙa mishi kafiri. Allah ya ce maƙiyinka, ka ce wai shi ne zai zama masoyinka, wallahi ƙarya kake. Wallahi ko da ya zo yana dukawa yana ainihin abin nan yi maka duk abin da kake so da makamantansu, Allah ya ba mu labari kuma wallahi Allah bai faɗi ƙarya. Allah ya ce in yaskafukum yakun lakum a'da'a. Ko ba haka ba ne?
يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Full stop. In yaskafukum yakunu lakum a'da'a. Idan suka samu galaba a kanku, to ko da suna gwada muku masoya ne, Allah ce za su kasance maƙiya a gare ku, kuma ƙiyayya ta haƙiƙa a fili, ba kunya ba tsoron Allah. Allah arne arne yaushe zai ji kunyarka? Ba ku san abin da suka yi ba ne? Ba sai na yi bayani.
Na'am.
Akwai kunya za su yi wannan? In yaskafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Duk abin da yake mummuna ne, cin mutunci ne, musgunawa ne, kashewa ne, menene, duk da sun samu can za su yi. Allah ka ji kansu Tafawa Balewa, Allah ka ji Murtala Muhammad, Allah ka ji kansu Sani Abacha, Allah ka ji kansu Umar Musa. Suna ina?
Sun ta yi suna lahira.
Ya aka yi ne?
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Allah madaukake ce waɗannan 'yan ta'adda ne. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Wai a ce wai sun samu chance a ce su ce a'a, ai wannan ai danginmu ne, Ai wannan akwai abin nan zumunci tare da shi, ai wannan kada ku abin shi ku duka gaba ɗaya za su gama da ba su ƙaunar ku. Ku fito ku faɗi musu da kyau, waye ce? Allah ne ya ce. Za mu ji tsoron jan faɗin maganar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ina.
Kuma abin da Allah ya faɗi bai faru ba.
Ya faru.
Ku yara ne, da kun san irin hidima da menene da su Sardauna su Tafawa Balewa suka yi wannan arna wannan na arewa, da girmama su da menene da kaza da kaza da menene da makamantansu, amma shi ba da su aka hada.
Akara makalla tun kuma gidan Sardauna ya tashi.
Yes.
Shi ya ci abu, shi ya kashe shi, ya kashe mata ta.
Yeah.
66.
Yana ƙarami shi ya sa shi makaranta, ya sa shi soja, ya yi ko menene ko menene, amma da aka tashi wa zai kashe shi?
Shi ya nuna zai kashe shi. Ƙwarai kuwa, 66.
Ai alhamdulillah sun tora wa kansu asiri, kuma Allah ya wulaƙanta su, ya kaskantar da su. Fatanmu shine waɗannan mutanen namu Allah ya fahimtar da su, ya sa su ɗauki mataki, ba sai magana fatar baki. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi kira, ya ce thumma inni da autuhum jihara.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Sannan na kiraye su a bayyane, na bayyana, na yi ƙaraji, ku taho ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nayi, na yi, thumma inni a'lantu lahum.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Sannan ni na kiraye su ya Allah, na bayyana musu, a'lantu lahum, na bayyana musu, ban ɓoye ba, na fito fili, na yi musu bayani yadda za su gane a bayyane. Wa asrarsu lahum israra, waɗanda zan ainihin ɓoye a asirce in je in faɗa musu gafa yadda al'amarin nan yake, Allah nan fa gashi kaza kaza, gafa abin da ya halice mu saboda duka na yi na yi na yi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Allah Maɗaukaki ya ce annabi Nuhu sai ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, na ce musu ku nemi gafarar Ubangijinku, duk waɗannan laifukan da kuka yi in kun nemi gafara zai yafe muku, saboda Allah ba so yake ya azabtar da bayan shi ba, abin da yake so ya yi musu rahama. Istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gaffara, lallai shi Allah subhanahu wataala mai yawan gafarta zunubai ne, mai yawan kankare zunubai ne, mai yawan yafe zunubai ne da sauran ire-iren su. Amma ina sun ji ba su ji. Da haka ne ƙarshe Allah subhanahu wataala ya faɗi mana a cikin suratul mu'min, Allah ma aya ta 27, fa auhayna ilaihi an isna'il fulka.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم فلا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
فلا تخاطبني. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله.
نعم.
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Ƙara mana aya ɗaya. Wa qul
وقل رب أنزلني منزلا مباركا.
Na'am.
وأنت خير المنزلين.
An yi gwagwarmaya, ya yi kira a zaune, ya yi a tsaye, ya ɗaga murya, ya yi a asirce, ya keɓe, ya yi, ya yi, ya yi, sun ƙi imani. Ya ce ku zo ku tuba, suka ce ba za su yi ba.
Sai me? Idan ainihin abin nan challenge ga addinin Allah ya yi tsanani ya kai ƙarshe, to finally lokacin taimakon manzo ya zo, lokacin halakar da masu faɗa da shi ya yi. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, ya amsa wa Nuhu, domin can dama ya addu'a ya ce rabbi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Annabi Nuhu ya addu'a ya ce ya Allah ina roƙonka la ta menene la tadhar alal ardi min al kafir, kada ka bar wani mai zama a gida, matsaunin gida a cikin kafirai. Ya Allah kada ka bar su, Allah halaka su. Ya ci gaba yana cewa me?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا
Fajiran kafara. Ya ce innaka in tazarhum, ya Allah idan ka bar su, innaka in tazarhum yudillu ibadak, za su ɓadda bayinka, su halakar da su, su zama su faɗa da kai. In tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su haifi wani abin haihuwa ba face fajiri kafiri mai yawan kafirci. Saboda haka Allah halakar da su. Sai aka baiwa annabi Nuhu notice. Shine aka ce Allah madaukake ce fa auhayna ilaihi, sai muka yi mishi wahayi anisna'il fulka bi a'yun, ka ainihin kera kera wani ake cewa kafin da yake ka sassaka alfulka, jirgin ruwa babba, bi a'yunina, a bisa luranmu da kulawarmu. Allah ne za a yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, wa wahayina da kuma wahayin. Ka ji babban aiki. Akwai irin wannan jirgin duniya a jirgin ruwan a duniya ko wanda ya samu irin wannan? Waye explanation din yadda za a yi? Wa yake gwada a yi kaza kaza kaza? Al fa idza jaa amruna, idan al'amarin mu ya zo ya sauka, wa farat tanur, wannan abin da me sunan shi ne, tandero ake cewa ko tanda, tanda ko idan ta ainihin abin nan kece da ruwa, wani babban abu mamaki, tanda wuta ake dora ana menene, ta nan ne ruwa ya fara fitowa wanda ya halakar da duniya. Wani aiki sai Allah. Idan wannan ya faru, faslik fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka zaɓi dukkan daga cikin ainihin abin halittun nan, kowanne namiji da mace, zauje zauje ne, aure aure aure, ka sa a ciki, za ta ɗauka har da iyalanka, sai dai waɗanda magana ta halakarwa ta riga ta gabata a kansu, kamar wa ba sai na yi dogon bayani ba. Illa man sawaka alaihi alqawlu minhum, Allah ya ce fala tukhatibuni, idan bala'in fa ya sauka, in azaba ta kada tausayi ya kama ka, ka zo kana mini magana cewa a'a ai kaza. Fala tukhatibni fil ladina zalamu, ko kafin a saukar ka ji cewa za a yi, ka san Allah in ya ce za a yi, ka ce ya Allah kaza kaza. La ladina zalamu, cikin wannan waɗanda suka zalunci, suka zalunci kawunansu. Allah subhanahu wataala ya ce innahum mughraqun, su kawai an riga an gama, waɗanda za a nitsan ne sun haɗaka sun gama. Sai Allah Maɗaukaki ya ci gaba ya ce yana karantar da annabi Nuhu ya za a hau jirgin, in an hau jirgin ya za a yi. Allah Maɗaukaki ya ce me? Wa iza sawaita.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Inna rabbi.
إن ربي لغفور رحيم.
Idan za a hau, wakalar kabu fiya bismillah, hau wannan jirgin ruwa amma da me? Bismillah. Wannan suna ce da ɗaɗɗiya a wurin banzonin Allah, abinda duk za ka yana ka ce bismillah. Za a hau jirgin sama, bismillah. Za a hau na ƙasa, bismillah. Za a hau jirgin ruwa, bismillah. Za a hau keke, za a kai ko miƙewa za ka yi, bismillah, za ka taɓe. Waƙalar ka fiya bismillahi majriha wa mursaha.
Na hawa ko muna hawa da sunan Allah subhanahu wataala wanda ke tafiyar da ita, kuma in ya so ya tsaida ta, don sanan jirgin ruwa sai ikon Allah. Baya za a yi?
Inna rabbi laghafur.
Ana son ya cikin ruwa ne fa ya ainihin yi kwana, sai ya yi gudu, sai ya tafi a hankali, sai ya tsaya kuma a tsakiyar ruwa ya tsaya.
Da bismillah.
Da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace.
Amin.
Ya ci gaba ya ce fa iza stawaita anta wa man ma'aka
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله.
Na'am.
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Ya hau da bismillah ko?
Na'am.
Sai ka ce fa iza stawaita anta, idan ka daidaita akan jirgin ka zauna lafiya normal, anta kai wani ma'aka da waɗanda suke tare da kai a cikin ainihin abin nan wannan jirgi ɗin, faƙulle ka ce alhamdulillah, dukkan yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, allazi najjana min alqawmi zalimin, wannan da ya tserar da mu daga mutanen nan azzalimi. Duk abin da ka za ka abin nan kai kammala ka samu nasara sai me? Alhamdulillah. Idan ka ce alhamdulillah, ka san ma'anan alhamdulillah, ka faɗi tsakanin da Allah har zuciyarka alhamdulillah, sai Allah Maɗaukaki ya ce in ka gode kuma ya ƙara. Wani aiki sai Allah. Allahu akbar. Alhamdulillah allazi najjana min alqawmi zalimin. Dukkan yabo sun tabbata ga Allah wannan da ya tsere da mu daga mutanen nan waɗanda suke azzalumai. Mutanen wa?
Annabi Nuh.
Annabi no, waɗanda suka yi ta faɗa da shi, aka ta yi mushi izgili, ana tozartar da shi da menene lokacin siyasa. Allah shi ya ce wa qul rabbi anzilni
Amin.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
munzalan mubaraka. Ko a jirgin sama kake ko a mota ko mai ka zo tasha, to karanta wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka kafin a tsaya, wa anta khairul munzilin. Ballantana ma a jirgin sama. Da yardar Allah, Allah zai sauke ku lafiya. Ka ce ya Ubangiji anzilni munzalan mubaraka, saukar da ni shi da jama'a shi kenan, amma sauƙi mai albarka wanda ke cike da albarka. Shi ne aka ce jirgin da ya zo sai ya sauka aka mai Judi, wannan dutse da ake kira Judi har yanzu fa yana nan.
Judi.
Wannan amsa addu'a shi aka yi, domin akwai albarkatu da menene a wannan ainihin abin dutse da kewaye shi. Yana daga cikin duwatsun da aka tabbata tun daga duniya cewa dutsen aljanna ne. Ku ce Allahu akbar. Wa anta khairul munzilin, ya Allah kai ne fiyayyen mai saukar ainihin abin nan masu sauka. Ya Allah ka sauke mu aljanna firdaus.
Amin.
Abubuwan da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, waɗanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Allah shi azurta mu yin aiki da wa'azi. Allah ka tabbatar da imaninmu, ka sa mu zama masu juriya a duk irin jarrabawan da ta fuskance mu, ka sa mai koyi da manzanni irin su Annabi Nuhu alaihi salam. Gobe da yardar Allah subhanahu wataala za mu taɓa ainihin kawo misali kuma akan Annabi Ibrahim alaihi salam, uban manzanni. Allah ka samu dace. Kamar yadda muka saba, muna da tsananin buƙata a wurin mahalicci Allah subhanahu wataala, mu da kanmu da kuma al'umma, musamman 'yan uwa waɗanda suke cikin halin ƙaƙanikayi, suke fama da talauci da yunwa. Ku kuma gashi nan Allah Maɗaukaki ya ba ku riƙon dukiya, zai kuma tambaye ku akan ta gobe kiyama.
Ya kuka yi da ita? Muna ta kira, muna koyi da manzannin Allah, muna ta kira a zo a taimaka wa bayin Allah. Suna nan suna ta jira fa. Ramadan ya yi nisa, a kawo taimako, ku ciyar fi sabilillah. Allah Maɗaukaki ya ainihin mai da wannan abin da kuka yi ya zama rance, kuma ya biya ku tare da lullunka. Allah ya sa mu dace. Ni ban ga an fara amsar.
Ai yanzu malam, ana saurare malam.
Ya kamata a fara daga kanmu. Mu da kanmu ya kamata mu fara.
Launching day ake sa.
Eh?
A sa launching day.
Yaushe ne aka sa za mu yi?
Wani bawan Allah ya kawo ₦1000 sadaka.
Allah Maɗaukaki ya saka mishi da alheri. Kwamitin marayu. Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya ruɓanya mishi, ya maida mishi da alheri. Yaushe ne za a yi launching? Eh? A sa mana rana, kowa ya taho da abin da ya sauƙaƙa. In aka ce kamar 15, 15 wace rana za ta kama? 15 ga Ramadan wace rana za ta kama? Alhamis, ba za Alhamis ɗin ko a sa rana ita? Ran Juma'a.
Mai zuwa ba.
A buɗe account.
Kuɗin ne na wasu ba a biya su ba. Malam, akwai wanda ba a biya su ba.
Abin da nake cewa ba, ai dama akwai account na kwamitin marayu. Yawa, to sai a zo da account ɗin sai a ba.
لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله العدل اليقين، لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، فالق الحب والنوى. نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم نشكرك بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وارضنا وارض عنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبته علينا، ورضا بما قسمته لنا يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في وطننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين يا رب.
اللهم آمنا في وطننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين يا رب.
اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم خذ بناصية أئمتنا إلى ما تحب وترضى. اللهم خذ بأيديهم إلى ما تحب وترضى. اللهم وفقهم إلى العدل والإحسان يا رب العالمين. اللهم وفقهم إلى العدل والإحسان يا رب العالمين. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka shiryar da mu. Ya Allah, ka shirya matasanmu da dattijawanmu da 'yan matanmu da mata da uwayenmu baki ɗaya, ya rabbal alamin. Allah, shugabanninmu da muka zaba, Allah ka musu jagora. Ya Allah, kar ka bar su da dubararsu. Ya Allah, ka aza su akan daidai. Ya Allah, duk yadda suka so su karkace, Allah ka dawo da su. Ya Allah, ka raba su da kwaɗan duniya. Allah, ka raba su da kwaɗayin tarawa. Allah, ka lura da su, ko sun tara za su mutu su bar shi gaban za. Ya Allah, ka sa su ciyar da al'umma. Ya Allah, ka raba su da kwaɗayi na tara dukiya wadda ba su da amfani. Ya Allah, ka sa musu ra'ayi na tausayin talakawa da taimakonsu. Ya Allah, ka sa musu ra'ayi na tausayin talakawa da taimakonsu. Ya Allah, duk wasu miyagu masu ba da shawara waɗanda suke zaga shugabanni, Allah ka kare su daga gare su. Ya Allah, ko sun yi kusa, Allah ka mai da su baya. Ya Allah, ka rayar da duk wanda rayuwar shi zai zama ci gaba ga al'ummar musulunci da musulmi. Ya Allah, duk wanda mutuwar shi a ci gaba ne ga addini musulunci da al'ummar musulmi, Allah ka kashe mana shi. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.